Ɗan gidan Ɗahir Bauchi, ɗan shi na farko da ya mutu, Dr. Hadi, Ingila yayo karatu PhD da ake cewa Dr. Hadi, karatun addinin Musulunci, har PhD shi duk can yayo. Ina nan da ainihin thesis ɗin shi gaba ɗaya da ya rubuta na masters na abin nan da nan da na digirin shi na uku PhD shi. Ba Yahude ne shine supervisor shi, amma nan kuma uban shi ya zo yana hura hanci, dan shi ya yi kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. Amma an ka tafi Madina kai karatu ka da sai ce kayo karatu hannun Yahuda, amma babban ɗan shi kuma ya je Ingila ya yi karatun addinin Musulunci. Yahuda suke cewa kun yi karatu wurin Yahuda, kun zo kuna kawo rudani. Amma ɗan shi kuma kaga Madina Yahudawa na can, Ingila kuma fa. Ku duba rudani. Saboda haka
Tarihinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum jama'a. Muna godiyar Allah ƙwarai da gaske da ya ba mu wannan dama a wannan safiya muka halarci gidan rediyon jihar Katsina. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya yi mu musulmi, ya haɗa mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine babban lamari, Allah ya haɗa mutum da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi tarihi na ban da wani dogon tarihin da za a ce gashi. Na dai karatun Alkur'ani wajen mahaifina Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, na haddace a wajensa, kuma ya tura ni waɗansu makarantun Alkur'ani a Borno saboda ƙarfafa tilawa ta a lokacin. Daga baya ya tura ni Masar, can na yi karatun secondary shekara 4, na yi karatun jami'a shekara 4. Daga baya ya tura ni Glasgow a Scotland kenan, ƙasar Ingila. Can na je na yi postgraduate studies ina, can na samu PhD. To kuma da yake karatu irin na curriculum, karatu irin wanda yake na tsarin makaranta, shekarar karatu za a ce maka littafi kaza, babuka kaza, sai a bar sauran waɗansu babuka su zama kamar ba a koya wa mutum su ba. To shine muka ce tun daga shi Shehu mu Sheikh Tahir radiyallahu anhu za mu take opportunity mu karanta inda ba a koyar da mu ba a makaranta.
Wato ku yi amfani da wannan dama.
Mu yi amfani da wannan dama.
Haka yake.
To kuma shine muke ƙoƙarin amfani da damar wasanni da bacci su hana mu yin wani abin kirki a ciki. To amma dai abin da muke ciki din kenan.
Na'am.
Muna godiyar Allah, alhamdulillah.
Shi wannan fanni da ka karanta, domin ga Bahaushe ko kuma waɗanda ba su da ilimin boko, in an ce dakta, abin da ke fara zo musu likita. Zan so malam ya mu bayanin ainihin fannin da ya ɗauka wajen karatun nan nasa.
Gaskiya ne, da yake a can
Da kuma menene sha'awar da ta sa ka ɗauki wannan fannin?
Da yake a nan a wajen Sheikh Alkur'ani ya koya mana muka haddace. To da muka je can Misra, Jami'atul Azhar, jami'an nan dai da aka sani mai tarihi ta duniya, ta fi shekara 1000 da kafawa, kuma har yanzu tana nan tana koyar da addinin Musulunci. Gaskiya ma duk ƙasashen Larabawa in ka je sai ka samu malamai da suke karantarwa a makarantunsu, duka daga Azhar ɗin nan ne suke yi har zuwa yanzu maganar da muke yi.
Haka ne.
To da muka je akwai Kulliyat Usuluddin Jami'atul Azhar, wato Department of Theology. Suna karantar da fannoni kamar guda huɗu haka. Akwai fannin tafsirin Alkur'ani, akwai fannin hadisi, akwai fannin tauhidi da philosophy, wato falsafa da tauhidi, akwai fannin kira zuwa ga addinin Musulunci. To da Da'awa kenan, kulliyatu da'awa.
Da'awa kenan.
To sai ka wato specialization ne a cikin ita kulliyat usuluddin. Ita kuma kulliyatu da'awa tana da zaman kanta daban.
Wato a ɗauki wani fanni ne daban.
Gaskiya ne.
Daga cikin wannan da'irar.
Daga cikin wayannan guda huɗu. Da yake karatun jami'a shekara 4 ne, sai suka sa shekara biyun farko a koyar da wayannan duka. To in ka zo shiga shekara ta uku, to da shekara ta uku da ta huɗu dole ka zaɓi ɗaya daga cikin wayannan guda huɗu wanda za ka ƙware a kai.
wanda za ka ƙware a kan shi. Haka ne.
To shine sai Sheikh ɗin ya ce mu zaɓi ɓangaren tafsirin. Ni na yi digiri na na farko a kai. To kuma da yake yan uwa a nan sun yi ta ba da shawara cewa tun da na shekara 8 a wurin, in na ce zan yi karatun gaba da digirin farko a wurin, watakila amfanin da zan samu na karuwar ilimi kaɗan ne. Ya kamata in canja wuri na karatu, environment. To shikenan sai na nemi takardu daga jami'o'i na ƙasashen yamma. Na samu da yawa, amma akwai jami'a a wani gari da ake kira Glasgow a Scotland, ƙasar Ingila ne.
Ƙasar Ingila.
To su sai suka bani offer, suka ce tunda Takarduna sun nuna na samu excellent of honor aka bani a digiri na farko.
Wato kamar dai sakamako mafi kyawu kenan.
Gaskiya ne.
Na'am.
To karatun ban yi shi ba, amma dai takardar da ta nuna haka sai suka ɗauka kamar da gaske ne. To shikenan, sai suka ce in ina so su bani, na rubuta musu ina neman in karanta digiri na biyu ne, master degree. Sai suka ce tun daga yadda abin ya nuna, ko sun bani dama in hada da masters da PhD, wato digiri na biyu da na uku Shekara 3.
gaba ɗaya.
In kuma na ce lallai shi na biyun kawai nake so, sun bani shekara 2. To duk wanda na zaba. To sai na zaɓi shi wanda suka faɗa na farkon. Can na je na zauna.
Haɗa biyun kenan.
Eh, na haɗa biyun. To in mutum yana da digiri uku ana kiransa doctor, saboda doctor of philosophy. Shi PhD kenan. Shi yasa ake cewa doctor din. Na zauna can daga 1992 har zuwa 1995.
Na'am.